Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Malamai sun fara bayyana ta'addanci tare da ƙiyayyar da Dr. Idris Dutsen Tanshi da Baffa Hotoro suke nuna wa musulmai. Idan ba a manta ba, a kwanan nan bam ya tashi a inda 'yan maulidi suke tsaka da gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan ya sa aka rasa rayukan mutane da dama, wasu da dama kuma suka jikkata suna kan gadon asibiti yanzu. Malamai daban-daban kowa ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa tare da ta'aziyya, tare da kuma kira da lalle-lalle a hukunta waɗanda suke da hannu wajen wannan al'amari. Amma Dr. Idris Dutsen Tanshi da Baffa Hotoro, maganganun da suka zo suka fito suka yi maganganu ne na rashin imani da wanda yake nuna ta'addanci da ƙiyayya zalla. Amma in Allah ya yarda, ba tare da mun cika ku da surutu ba, yanzu za mu haɗa ku da malamai, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya, insha Allahu a ji zazzafan raddi daga bakinsa game da abubuwan nan da suka yi tare da bayyana wa duniya illar wa'annan mutane. A yi sauraro lafiya.
Zazzafan raddi zuwa ga Dr. Jaki, Dr. Himar, ma'ana Idris Abdul Aziz. Idris Abdul Aziz, lallai ko kokonto babu irin ku ne, ko irin mutanen da Allah yake cewa masaluhum ka masalil himari yahmilu asfara. Allah ya ce misalin irin su Dr. Idris misalin jaki ne da yake ɗauke da kayan littattafai. Kaga jaki idan ya ɗauki kayan littattafai ba za su yi mai amfani ba. To haka duk karatun da Dr. Idris ya yi, da wanda ya a jami'a da wanda ya yi a ainihin gaban malamai, misalin jaki ne yake ɗauke da kayan littattafai, domin karatun nan baya mai amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairun mutane masu amfanar da mutane. Dr. Idrisu aikin su ba su da aiki illa watsa addini, ba su da aiki illa rusa addini. Bayan Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah kada ku rabu. To su Dr. Idris su ne waɗanda Allah ke cewa innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Allah ya ce lalle su Dr. Idris su ne masu raba kan al'umma. Allah ya ce lalle su Dr. Idris su ne masu tawarwatsa addini, masu raba mutane da addini. To kai Dr. Idrisu kana cewa mutane mushrikai, aljannan nan ba taka bace, aljannan nan ba ta babanka bace, aljannan nan ba ta malaminka ba ne. Annabi yana cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, duk ƴan al'umma na ƴan aljanna ne sai dai wanda ya ki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman an tambaye shi waye zai ki shiga aljanna, sai manzon Allah ya ce man ata'ani da kadal janna wa man asani faqad aba. Wanda ya yi min biyayya zai shiga aljanna, wanda ya ƙi min biyayya to shine ya ƙi shiga aljanna da kansa. An samu bayin Allah sun yi wafati a sanadiyar zama dan soyayyar manzon Allah, dan maulidin annabi. Amma wannan Dr. Idrisu da yake maƙiyin Allah ne, maƙiyin annabi, bari ku ji abin da yake faɗa a kansu. Bari in sanya muku ku ji.
Wallahi duk abin da Allah bai shar'anta ban kai babu lada. Abin da manzo Allah bai zo da shi ban kai ka aikin banza, ba addini ba ne. Sun sa nace muku maulidi kashi ya fi shi, kuma wallahi na kan makana. Saboda kashi yana da babi har gaban fikihu da jama'a hadisi akwai babin kashi, an gwada yadda ake yin sa, da gaban da aka shiga cikin bayan gida, da wanda aka fito da addu'an ma, da yadda aka tsuguna addu'an fara, da yadda aka yi sarki. Wallahi tallahi babu wani babi na maulidi ya ce maka kafiyar da zai sa kowa ke iskancin da ya ga dama. Hatta da taban bidi'a ma su kawo maulidi ba su faɗi yadda da yi shi ba. Duk malamin da aka ce masa ranar maulidi ta zo a shar'ance kaifiya ya ɗanyi, me zan yi? Sai dai wani ya ce maka a'a ku zaga gari, wani ya ce maka yi karatun Qur'ani, wani ya ce maka yi hailala, wani ya ce maka yi zikiri, wani ya ce maka yi tarihin annabi, kame kame, ko a dafa abinci a ci a yi munna.
Ko a yi rawa, ko a yi waƙa, ko a yi kaɗe-kaɗe, ko a zaga gari, ko a ji a sada zumunci. Wallahi duk kame kame ne. Sallah da aka aiko manzo Allah ta ba dai da za yi ta ba, da ta karama da ta babba, da hanyar da zaka je, da hanyar da zaka dawo, da adadin raka'a, da yanayin karatun ma, da zikirin da kai ma, duk manzo Allah ya koyar. Kawai da addini ya zo da shi. Haji tun daga farkon ka sa ihrami har ka cire, manzo Allah ya koyar da kai da yadda zaka yi dawafi, da adadin da zaka yi, da yadda zaka fara sa'ayi, duk an koyar da kai, da yadda zaka fara, da yadda zaka gama, da addu'an da aka yi ma ka zo hawan Safa da Marwa, duk an faɗa. Ranar jiba da duwatsun adadin da aka jefa kowace rana, da an kada ki duwatsun abin da zaka faɗa, duk an faɗa. Kai da duk ba abin da aka rage. Wallahi ai magabatan suna gane abu bid'a ne ko addini ba ta hanyar kaifiya. In dai addini manzo Allah ya koyar da yadda za a yi shi, to suka bambance tsakanin bid'a da sunna. Kaifiya. Dan manzo Allah bai bar komai ba sai da yayi a aikace, practically, physically, da sallu kamar ra'aytu wani sallu yayi a aikace. Aikin haji ya ce ku zo a nema na suka yi practically, kuma aka ruwaito ba kana kana ba. Amma duk wani malami, duk inda kai jarimarsa ko girman rawaninsa, in ka ce ga mu maulidi addini, eh to ga mu yake yin sa, ina so ka ga mini kuma a littafi, ba kana kana ba, ba ganin ra'ayi ba, ga mun ya ka ya ra'ayi, ga mun. Wallahi bai sai ga maka ba, sai dai ka yanka shi, sai dai kana kane ki a tarihi ne a.
Idris ya ce a nuna mai maulidi a cikin littafi, to gashi a cikin littafin malamin su. Wannan littafin na Ibn Taymiyyah ne, ku gani gashi zan haska muku. Sunan shi Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Wannan littafin Ibn Taymiyyah ne yayi shi. Ya ce babu maulidi a cikin littafi, a nuna masa. To ga wani abu akan matar sarki da da ido da ta gani. Ya tabbatar da Dr. Idris jahili ne. Inda ba jahili ba ne, ga abu a cikin littafinsa amma shi bai gani ba, bai karanta ba. Ba mamaki daman karatun Qur'ani ma baka iya ba. Karatun Qur'ani ma baka iya ba, larabcin ma baka iya ba. Shi yasa in ka ɗauki littafin baka gane komai. To gashi za mu baka a cikin littafin ku. Ka duba littafin nan na Ibn Taymiyyah, shafi na 252, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi imamu dahatan lin nasara fi miladi Isa. Hakan nan abin da wasu shashin mutane suka farar, imamu dahatan lin nasara, ko dai suna yin koyi da nasara ne, fi miladi Isa, ma'ana da kiristoci, fi miladi Isa, wurin haihuwa Annabi Isa alaihi salam, wa imma mahabbatan lin nabi, ko kuma taron da 'yan ɗariƙa suke yi na maulidi suna yi ne dan soyayya Annabi Muhammadu, wa ta'aziman lahu, dan girmamawa ga Annabi Muhammadu. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi mahabbati, haƙiƙa Allah yana ba masu yin maulidi, taron maulidi, yana ba su lada a bisa soyayyar da suke nunawa a bisa taron nan da suke yi dan annabi. Gashi Ibn Taymiyyah, shin abin da ake ba da lada akan shi addini ne ko ba addini ba ne? Malam Salisu, abin da ake ba da lada akan shi addini ne ko ba addini ba ne? To kaga wannan ya tabbatar da Dr. Jaki jakin ne, kai jahili ne, wallahi kai jahili ne. Ai duk abin da za a rubuta lada ko a rubuta zunubi, wannan abin addini ne. Ka ce maulidi ba addini ba ne. Gashi nan a cikin littafin malaminka ya tabbatar da cewa masu yin taron maulidi yanzu wanda suka zauna aka jefa musu bam ɗin nan, zaman nan da suka yi dan annabi, Ibn Taymiyyah ya ce ana rubuta musu lada. Kaga ana cikin rubuta musu lada kenan aka kashe su, kaga sun zama mai ‘yan aljanna, domin suna aikin alkhairi aka kashe su. Kuma yi husharun nasu alama ma tu alayhi, ana tayar da mutane a bisa abin da suka mutu suna yi. Saboda haka Dr. Jaki jaki ne, Dr. Jaki jaki ne, Dr. Jakin wallahi jaki ne, kai jahili ne. Wallahi Dr. Jaki kai jahili ne, kai mai son zuciya ne Dr. Jaki. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wal ijtihadi, za a ci gaba da ba su lada a bisa wannan ƙoƙarin da suke yi na soyayyen manzon Allah. Gashi ka ce a kawo maka a littafi, to ga littafi ɗaya. Ga kuma littafi na biyu, al-i'lam bi fatawa al-a'immat al-islam haula maulidihi alaihi salatu wassalam na as-sayyid Muhammad Alawi al-Maliki al-Husaini. Gashi wannan shi ma littafi ne na addini. Gashi duk inda ka buɗe a cikin littafin ga, duk inda ka buɗe malamai ne na musulunci suka yi magana akan maulidi, suka yi magana akan menene?
Akan maulidi. Gashi duk inda ka buɗe a cikin littafin. Alhafiz Bala ya ce, Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake cewa, qala al-Imam Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad bin Hajar Al-Asqalani wa qad zahara li takriju, haƙiƙa ya bayyana mini fitar da shi ala asalin sabitin, abisa ainihin asali ingantacce, huwa ma sabata fi sahihaini, shine abin da ya inganta cikin Bukhari da Muslim, min annan nabiyya, lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamma qadima al-madinata, ya gabato Madina, fa wajada al-yahuda, ya samu Yahudawa, yasumuna yawma Ashura, suna yin azumi ranar Ashura. Fasa alahum, sai ya tambaye su, me yasa kuke azumi ranar Ashura? Fa qalu, sai suka ce, yawmun huwa yawmun agraqa Allahu fi fir'auna, rana wani rana ne da Allah ya nutsar da Fir'auna, wa najja Musa, ya tseratar da Musa, fa nahnu nasumuhu shukran lillahi ta'ala. Yahudawa sai suka ce mu muna yin azumin ranar Ashura saboda mu gode ma Allah. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, nanu aula bi Musa minkum, in haka ne mu muka fi cancanta da Musa da gare ku. Suna yin wannan azumin saboda maulidin murna da samun nasarar da Annabi Musa ya yi. To sai Ibn Hajar al-Asqalani ya ce, to ni kuma da wannan hujjar na fitan ma maulidi hujja a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce, fa yustafadu minhu, akan iya fahimta daga ciki, fi'ilu shukri lillah, shine ka aikata wani aiki na godiya ga Allah, alama man nabihi, a bisa abin da Allah ya baiwa da shi, fi yaumin muayyan, a wani rana da aka ayyana shi, min isdadi ni'matin, saboda gudanar da wata ni'ima, aw dafa'i ni'matin, ko kuma tunkuɗewar wata azaba. Wa yu'adu zalika fi nazir zalika al-yawm min kulli sanatin, ana maimaita haka a kishiyar wannan rana a kowane shekara, babu laifi in kai haka. Wa shukru lillah, kuma ita godiya ga Allah ya hasilu bi anwa'il ibada, tana faruwa ne ta hanyar ibadoji, kas sujudi was siyami was sadaqati wa tilawatil qur'an, kaman sujjada da azumi da sadaka da karatun alqur'ani. Wa ayyu ni'matin a'zam min ni'mati buruzi hadha nabi, kai wace ni'ima ce ta kai ni'imar samuwar wannan annabi Muhammadu, nabiyyur rahma, annabin rahama, fi zalikal yawmi, a wannan rana. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Malam ya kawo wannan aya ce, to babu wata baiwa da Allah ya mana kamar samuwar annabi Muhammadu. Idan ka tafi cikin wannan littafin, ya kai Dr. Jaki, ga Imam Suyuɗi shi ma ya yi magana akan maulidi, ga littafin maulidi. Ka ce babu malamai ba su yi magana akan maulidi, to ga littafin maulidi. Imam Suyuɗi ya ce, wa qad zahara li takrijuhu ala asalin akar, hakika ya bayyana a gare ni fitar da hujjan maulidi a bisa wani asali na daban, wa huwa ma akhrajahu al-Baihaqi, shine hadisin da Baihaqi ya fitar a cikin Dalailin Nubuwa, an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya, lalle annabi Muhammadu, akka an nafsihi ba'da nubuwa, an ga ya kara ma kanshi yankan rago bayan an bashi annabta. Sanda aka haifi annabi an yanka mai rago, an mai aƙiƙa, an sa mai suna Muhammadun. Sannan bayan annabi ya kai shekara 40 ya ƙara ma kanshi yanka ma kanshi rago ma'a annahu qad warada anna jaddahu Abdul Muttalib, bayan ya gangaro a cikin hadisi kakan annabi Abdul Muttalib akka anhu, ya ma annabi aƙiƙa, ya ma annabi yanka ranar haihuwarsa, fi sabi'i wiladatihi, a bakwai ɗin haihuwar manzon Allah. Wal aqiqatu, a ka'ida yanka rago, la tu'adu marratan saniya, ba a yin ta su biyu. Fa yuhmalu zalika anna allazi fa'alahu an-nabiyyu, to zai ɗauki ma'anar wanda annabi ya aikata bayan ya zama annabi, izharan lishukri ala ijadillahi iyyahu rahmatan lil alamin. Annabi yayi haka ne saboda me? Ya gode ma Allah a bisa samar da shi da Allah yi a matsayin rahama ga talikai, wa tashri'un li ummatihi, da Allah ya kawo shari'a da shiriyan al'umma ta hannun shi. Sai malai ce, fa yustahabbu lana, in dai haka ne ya zama wajibi a gare mu, izharu shukri, mu ma mu bayyana ainihin godiya, bi maulidihi, da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ijma'il ikwani, mu haɗa ƴan uwa, wai da amu mu ciyar da abinci, wa nawi zalika, da makamancin haka, min wujuhil qurabati, ta hanyoyin samun kusanci da Allah wurin ibada, wa izharil masarrati, mu kuma bayyana ainihin farin cikin mu ga samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, lalle Dr. Jaki jaki ne kuma jahili ne. In kana neman daƙiƙin mutum lamba ɗaya mahaukaci Ai wallahi tallahi Malam Salisu, Dr. Idris mahaukaci ne ko ba mahaukaci ba ne? Gashi maƙiyin manzon Allah. Ga littafi ya ce babu littattafai da suka yi magana akan maulidi, babu maulidi. To wannan littafin cike yake duk daga gani tun daga farko har ƙarshe akan maulidi aka yi magana, ko malaman duniya sun yadda da maulidi, har da malamin sa Ibn Taymiyyah, har da malamin sa.
Ɗirgi ne malam, ɗirgi ne shi ma.
Dibgi ne.
Ɗirgi a ɗirgegge ne.
Eh, bakin haka dibgagge ne. Daman shi yake ce wasu ɗugaggu ko? Malam Salisu, to dibgagge ne. To bari in sanya muku ku ci gaba da jin bayanin sa. Bari in sanya muku ku ci gaba da ji.
Ga gari ne, a kwana baban gida su koya ne, a babu kaifiya. Amma sallar magariba da muka yi ɗin nan ba kaifiyanta, isha da babu kaifiya, ba da adadin raka'an ba, ba da yayi karatu ba ma. Rakoyi biyu na farko a yi su da fatiha da sura bayyane, na ƙarshe ba a ɓoye, da yadda za ka yi rukuyi da abin da ka faɗa a rukuyin, da in ka dago da abin da ka faɗa sujada, in ka yi da abin da ka faɗa sujada, in ka dago ma tsakanin sujada sujada ga abin da ka faɗa, har zuwa tahiyya, har zuwa salatin annabi, har zuwa sallama, duk an koyar. Amma sai maulidi ne kawai kowa iskancin sa, wani ya riƙe kare, wani ya riƙe biri, wani ya riƙe koso, wani ya ce makire, wani ya riƙe maciji, wani ya riƙe kura, wani tutan Amerika, wani cross. Akwai masu yawa da cross ma. To duk wannan jarabawan da ake, malamai, don Allah ba ku ji tsoron Allah ku fito ku gaya mutane gaskiya ba, ku ce maulidi nan ba addini ba ne, wannan taro a daina yin sa. Inda ba yi taron ba ma da sa mutane bom din. Kai, ai ana tarurruka da yawa, me yasa sauran taron ba sa bom sai nasu? Ai ana tarurruka, yan siyasa suna, me yasa ba sa ma yan siyasa? Akwai ayan tambaya, yan siyasa suna taro, ƙungiyoyi suna taro, sai masu maulidi su ne kawai ake samu bom, ko masu taron zikiri su za su koma kashe su a hanya?
To wannan shine Dr. Jaki, Dr. Idris Abdulaziz, wanda ya buɗe baki a bidiyonsa wanda ba wannan ba, ya tabbatar da cewa wayannan wanda suka mutu a wurin maulidi sun yi shirka, kuma taro ne na shirka, ba taro ba ne na Allah, ba taro ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda alhamdulillahi da yawa daga cikin mutanen da suna tunanin Idrisu mai hankali ne, yayin sun dawo daga rakiyarsa sun tabbatar da jahili ne, sun tabbatar da daƙiƙi ne, sun tabbatar da cewa bai san komai a addini ba. Daga cikin waɗanda da suna goyon bayansa kuma suna tare da shi har a ainihin majalisinsa sukan je, akwai wani ɗaya daga cikin wahabiyawa da ake kiran shi barista. Bari ku ji shi ma abin da zai faɗa akan wannan jahilin Dr. Idris. Bari ku ji abin da zai faɗa. Bari ku ji.
Dan Allah, waɗannan mutanen da aka wannan abin, waɗansu suka mutu, waɗansu suka ji ciwo. Dan Allah, ya halatta a samu wani musulmi ya faɗi bakan magana a kansu? Amma musulmai nawa ne ka ji su da sunan malanta? Wai wani ma ce wai ba su shahada ba, wai a wurin maulidi aka kama su. Wani ma ce wai da mutum ya mutu yana maulidi, gwanda ya mutu yana zina ko luwaɗi. Kuma wannan da sunan malanta bai faɗa. Wato inda ba za mu fita farkin magabata ba wajen bayyanar da ilimi, to wallahi za mu ji kunya. Ibnu Taymiyya a cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim ya ce masu yin maulidi saboda suna ƙaunar Annabi sallama, Allah zai ba su lada akan ƙaunar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba akan bid'ar bikin maulidi ba. Kaga wannan shine adalci. To in dai kuwa za a ba su lada saboda ƙaunar da suke wa Annabi sallama, suna cikin wannan ƙaunar kuma a kashe su. Yanzu mutumin da ya mutu da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ransa, wannan zai shiga wuta? Ba ga wani sahabi zai samu Annabi sallama ba, ya ce yaushe ne ranar tashi alkiyama? Yace wai kai me ka tanadar mata? Yace Allah ba komai sai san Allah da san manzo Allah sallama. Yace to mutum yana tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Ni a ganina wannan bai wuce irin zafin kai da fuskantar addini bai bai ba. Sabani ba hauka ba ne. Don kuna saɓani da mutane sai ka ga musu bakan magana.
Wa'annan mutanen in Allah da sun yi shahada, kuma da izinin Allah tabaraka wa ta'ala aljanna za su shiga. Sai Allah ya tace maulidin ya wurgar da shi, sai wurga su cikin aljanna. Ba shi gana an gama ba. Amma ka je da sunan malanta, wani ya zo ya ce wai da ka mutu kana maulidi, wai wanda ka mutu kana zina ko luwaɗi. To Allah dai sa ba zina kake yi ba kuma ba luwaɗin kake yi ba. Allah ya sa. Wannan kawai.
To wannan maganan Baffa Hotoro ne. Wannan maganan Baffa Hotoro ne da ya ce wai da ka mutu kana maulidi gara ka mutu kana zina ko kana luwaɗi. To malam dai yayi addu'a Allah ya sa ba mazinacin ba ne shi Baffa Hotoro, sannan Allah ya sa ba kuma ɗan luwaɗin ba ne shi yasa ya fifita wannan harkan banzan akan taruwa da soyayyar Annabi. To kun ji dai ba ni na ƙirƙiro ba, ga littafi na karanta. Ina Dr. Idrisu jahili, ina ɗalibanka jahilai, ina Dr. Idrisu dabba, ina ɗalibanka dabbobi, ina Dr. Idrisu daƙiƙi, ina ɗalibanka daƙiƙai, ina Dr. Idrisu munkiri, ina ɗalibanka munkirai, ina Dr. Idrisu wawa, ina ɗalibanka wawaye. Duka ɗaliban Dr. Idrisu ‘'yan iska ne, wallahi gare ‘'yan wiwi da su. Wallahi da Dr. Idrisu da ɗalibansu na fi ganin darajar masu shan wiwi da masu shan giya wallahi akan Dr. Idrisu. Kuma wallahi sai ‘'yan wiwi sun shiga aljanna, Dr. Idrisu bai shiga ba, da shi da almajiransa. Wallahi sai ‘'yan giya sun shiga aljanna, wallahi Dr. Idrisu bai shiga ba da shi da almajiransa. Wallahi irin su Dr. Idrisu ne Allah yake cewa ba za su shiga aljanna ba, la yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamalu fi sammil qiyada. Irin su Dr. Idris ne Allah yake cewa ba za su shiga aljanna ba, har in za su shiga aljanna to sai dai in raƙumi zai bi ta ƙofan allura. Irin su Dr. Idris ne Allah ya ce masaluhun ka masadil himari ya hamilu asfara, misalin su kamar misalin ainihin jaki ne yake ɗauke da kayan littattafai, ga ilimin amma babu amfani. Dr. Idris irin su ne wanda Allah ke cewa wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasmali qawlihim ka'annahum kushubun musannada yasabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fazarhum qataluhum Allahu anna yufakuna. Sune wanda Allah ya ce Allah ya tsine musu, ku nisance su. Su Dr. Idris ne wanda zaka ji annabi yana faɗa cikin haƙƙin su, ya karju fi akir zamani aqwamun, a ƙarshen zamani waɗansu mutane za su fito, huda sa'ul hasanani, masu ƙananan shekaru, su fahul ahlam, amma wawaye ne, dolaye ne, ba su iya magana ba irin Dr. Idrisu. Ya ƙulu min ƙauli khairil bariya, kullum za su ce Allah ya ce, annabi ya ce. Yamruquna min addini, amma annabi ya ce sun fita daga addini ba su sani ba. Taqiru salataka ma salatim, in kaga sallan sai ka rena taka sallan, idan kaga karatun Qur'anin su sai ka rena naka, in kaga masallacin su sai ka rena naka. Annabi ya ce yamruquna min addini, suna fita daga addini kama yamruqu sahu min ramiya, kamar yadda kwari yake fita daga cikin baka. Dr. Idrisu irin su ne wanda manzo Allah ya sabata ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa abagadul ibadi ila Allah, bayin da Allah ya fi a duniya wanda baya so. Man kana saubahu khairan min amalihi, wanda tufafinsa yafi aikinsa kyau. An takuna siyabu siyabal anbiya, kayan shi da kasan kayan annabawa, wa amru Abdul jabbarin, amma aikin shi na fasikai ne. Duk waɗanda da Idris yake yi da ƴan izalan Jos ba komai ba ne saboda sun mai kishiya, sun zo sun gina masallaci na Juma'a a unguwar shekar a kwashe mai almajirai. Ba dan Allah Dr. Idrisu ya zo yana faɗa da ainihin mutanen Jos ba saboda me za a kwashe mai almajirai, an zo Dutsen Tanshi an gina masallacin Juma'a, baya son kishiya. Faɗan da yake yi da su ya ga ya rusa su saboda kar su janye mai fans. Dr. Idrisu wallahi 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 in ka shiga aljanna to sai dai in Fir'auna ko Hamana ko Karuna za su shiga aljanna. Amma kai da aljanna hayhata hayhata, kai da kace baka neman taimakon annabi, aljannan ma an yi ta saboda Muhammadin Rasulullahi. Dr. Idrisu kayi asaran duniya, kayi asaran lahira. Dr. Idrisu tabbas kai ba dan halal ba ne, kai dan zina ne. Dr. Idrisu wallahi kai dan zina ne. Dawon babanka mafarauci, dan mafarauta ba dole su kyankyaso dan iska ba. Dan mafarauta ba dole su kyankyaso dan iska ba. Da kan baka ba mu labari babanka mafarauci ne tun kaman a haife ka ma, tun kaman a haife ka maciji ya kashe shi. Tun kamun a haife ka maciji ya sara babanka ya kashe shi. Kaga dan zina ne kai kenan. Baka fito gidan asali ba. Mu ka gan mu ne ƴaƴan asali ne. Wallahi muna alfahari da nasaba, ƴaƴan asali ne mu. Waris na tariqata kabiran an kabiran, kabiran an kabirin.
Mun gada ɗariƙa kakanni da kakanni. Ni na gaya, ni mai ɓarota, kakana yana ɗaya daga cikin malaman Shehu Ɗahiru Bauchi. Kakana yana ɗaya daga cikin malaman Shehu Ɗahiru Bauchi. Yanzu haka kabarin kakana yana gidan Shehu Ɗahiru Bauchi tare da kabarin baban Shehu Ɗahiru Bauchi. Kakana malami ne, shehu ne, waliyi ne. Kai ko waye kakanka? Kai ko babanka ma ainihin mafarauci ne. A farauta ya ƙare, baƙin maciji ya kashe shi. Dafin baƙin macijin yake bibiyan ka, shi sa kake ma mutane hauka. Dr. Idrisu, maƙiyin annabi ne kai, wallahi maƙiyin annabi ne kai. Muna da nasaba, iyayenmu malamai, kakanninmu malamai, yayyinmu malamai. Babu wanda bai san Sheikh Salu Abdullahi mai ɓaro ta yayana ba, wanda ya zamani da Abubakar Goma aka buga ya tafi lahira, ya zamani da Sama'ila Iblis aka buga shi ma ya tafi lahira, ya zamani da ainihin bawo mai shinkafa shi ma ya suka buga ya tafi lahira. Mai ɓaro ta duk yadda kaga mai guduma ke ɗaura Ƙur'ani ya rantsuwa da izala ƙarya ce, kafirci ce, haka mai ɓaro ta yake yi. Ma'ana mai guduma a wurin mai ɓaro ta ya koya. Mai guduma kwanan shi ya ƙare ne, amma ba yadda kuke cewa ya rantse da Alƙur'ani ba ne Ƙur'ani ya faɗa mai ya mutu. A'a, idan har mai guduma zai rantse da Ƙur'ani ya faɗi ya mutu, to ga mai ɓaro ta mai gidan shi har yanzu yana raye. Da ni da kai ba musamman wanda ya fi shi lafiya ba. Yadda za mu iya tafiya kamar kilomita 100 da kafa, shi ma zai iya, yana nan da ran shi garan dam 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 dam. Saboda haka wallahi wallahi tallahi Dr. Idrisu ka lalace, ka shiga uku, kuma wallahi ran alkiyama lalatacce ne, cikakken lalatacce. Dr. Idrisu, ka addaba kowa, duniya ta tabbatar ka ƴan uwanka ƴan izala ka sa su a gaba, ƴan ɗariƙu ka sa su a kai, kowa ɓatacce ne, kai ne kawai, kai ne, kai ne kawai, kai ne kawai shiryayye. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ce kada ku ainihin tsarkake kawunan ku, Allah kaɗai san wanda ya fi tsoron Allah. Yanzu saboda Allah da ta Idris, in banda kai dabba ne, in banda kai algungumi ne, ka duba surar kama fa, wallahi tallahi da kai da ganin kama wallahi kana in aka siffanta la ilaha illallah, surar ka ba ta yi sura da mutanen kirki ba. Siffan jakuna, Allah yana cewa mutanen kirki simawun fi wujuhihim min asr sujudi. Alamar da ake gane mutanen kirki a fuskar su daga an kalla za a gano annuri. Amma kai wallahi da 'yan tasha kai kama, babu alaman malanta tattare da kai, babu alaman annurin musulunci. Yadda kake baki haka zuciyarka take baka, haka kabarinka zai zamzo zai zo na baki. Alfarman annabi da ta Idrisu, kai da annabi sai dai wallahi ka haɗu da wala kiri. Dr. Idrisu, wallahi tallahi in dai zaka shiga aljanna, wallahi wallahi in baka canza ka tuba ba, wallahi wallahi to Fir'auna zai shiga aljanna. Dr. Idrisu, idan har zaka shiga aljanna, wallahi wallahi sai dai in Haruna ko Kamana zai shiga aljanna. Wallahi ni mai ɓaro ta inda a ce ran alkiyama za ta tashi gani ga Dr. Idrisu a ce wai za a sa shi a aljanna, to ni zan ce ma Allah na bi aljanna. Wallahi in Dr. Idrisu shiga gara kai wuta. In dai Dr. Idrisu mai zagin annabi, mai cin mutuncin annabi zai shiga aljanna, to ran alkiyama ni zan ce ma Allah wallahi na yafi. In dai Idrisu ya gama cin mutuncin annabi a duniya, sannan a lahira kuma gashi zai shiga wuta, wallahi zan ce ma Allah na yafi aljanna nan a kai ni wuta. Saboda wannan da kuke gani wallahi tallahi ba ƙaramin guba ba ne a Najeriya. Ka zage gwamnati, ka zage sarakuna, ka zage 'yan izala, ka zage 'yan ɗariƙa, ka zage 'yan shi'a, ka zage 'yan ƙalaƙato, ka zage 'yan ahmadiyya, ka zage 'yan baruwana, ka zage 'yan unguwanku, ka zage izalan Jos, ka zage izalan Kaduna, sannan ka zage almajiranka. Dr. Idris, kar ka manta ba ɗalibinka ne bai ɗan yi kuskure, ya ɗan ɓoye nan ba, ya ɗan zambace ka, ya ɗan sace maka waɗansu abubuwa, amma fa sai da kasa 'yan sanda suka nemo shi. Da bakin da kake ba da labari da aka gano shi, shi malami an san shi da ɗabi'ar annabi haƙuri. Da bakin ka kake ba da labari da aka gano wannan ɗalibin shi ne ya maka sata, ka kore shi, har yanzu ba kwa shiri da shi. Kaga ɗabi'unka ba ɗabi'un manzon Allah ba ne, ɗabi'unka ɗabi'u ne na sheɗan. Ibtagur rifa'ata inda Allah tahlumu an man jahila alayka wa tu'li man haramaka. Ka nemi ɗaukaka a wurin Allah, sannan ka yi haƙuri ga wanda ya maka wuta, ka ba wanda ya hana ka. Amma kai baka da wannan ɗabi'an. Sannan Dr. Idrisu, kai halinka wanda ya yabe ka kana tare da shi, wanda ya kuze, wanda ya kushe ka kuma kowa shi zaka iya ci mai mutunci. Baƙin hali, baƙar zuciya, baƙar fuska, baƙar hula, baƙin masallaci.
Bakin kabari in Allah yadda. To saboda haka gashi wannan barista shi ya tabbatar a cikin littafin nan abin da ni mai ɓaro na karanta cewa Ibn Taymiyyah ya ce ana samun lada in an yi taron maulidi. Gashi ma dan uwanka ya tabbatar da magana mai ɓaro ta ba ƙarya yayi ba. Na karanta ta a ciki kuma yanzu barista ya ƙara tabbatar da ita. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka Dr. Idrisu ka ji kunya. Bidiyo na gaba da zan sanya muku, bari ku gan shi. Insha Allahu rabbi wannan bidiyo da ransa shine ita ce gaba ta ƙarshe. In Allah ya yarda wannan ita ce gaba ta ƙarshe da zan ƙara yin raddi a bisa wannan yaron. Ba zan ƙara kula shi ba duk abin da zai, domin na lura shuhura yake nema, ɗaukaka yake nema, kuma shi in ana maganan hauka ya ma fa ainihin Dr. Idris in haukacewa. Idan Allah ya soya da ni mai ɓarota wannan yaron Adam Zubairu, insha Allahu rabbi wannan shine na ƙarshe, ba zan ƙara yin magana akan shi ba. Duk taɓargazar da zai yi je yi, na tabbatar da mahaukaci ne. Wannan shine bidiyo na ƙarshe, insha Allah ba zan ƙara kula shi ba in Allah ya soya da na yi alƙawari. Bari ku ji.
Muguwar cikawa, to ina zancen kuma shahada? A ina ka samo zancen shahada kuma? Ana zancen mutane sun yi muguwar cikawa, sun mutu cikin abin da ya fi zina. Da 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi, gara waɗannan 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi. Wanda ita ce magana gaskiya. Waɗannan bid'a suke yi, wannan saɓon Allah suke yi. Ina fata muna fahimta. Kuma
To kun ji abin da wannan ya faɗa. To Adam Zubairu ko Zubairu Adam, Allah ya sa ba luwaɗin kake yi ba, shi yasa kaga luwaɗin ya fi maka maulidi. Allah ya sa ba mazinacin kake ba, ba mazinacin ne kai ba, shi yasa kaga ainihin zina tafi maulidi. Abinda ma barista kenan ya faɗa. Ka gani? To in dai haka ne ka karyata malamin ka Ibn Taymiyyah, duk isanka ƙarya ne kace Ibn Taymiyyah ba malamin ka ba ne. To shi Ibn Taymiyyah gashi a cikin littafin ku ya ce masu yin maulidi suna samun lada. Duk mutumin da aka kashe shi a cikin aikin da ke samun lada, me makoman shi? Aljanna. To ya tabbata kai Adam Zubairu jahili ne, dan jahila dan jahili. Kai jahili, uwarka jahila, ubanka jahili. Saboda in ba jahili ba ne kai, ba yanda za a yi ga malamin da ya fi annabi a wurinku mai suna Ibn Taymiyyah, wanda ya yi magana akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce fata azimul maulidi, kaga girmama maulidi, wattikazu mausiman, da riƙan shi biki ko wani irin taro, kad yaf'aluhu ba'dun nasi, haƙiƙa wasu shashin mutane suna aikata maulidi, inji Ibn Taymiyyah. Sai ya ce wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin yin maulidi akwai lada mai girma. Lada mai girma. To ya mutane suke cikin aikata aikin da a cikin shi akwai lada mai girma an kashe su, inji malamin ka fa Ibn Taymiyyah. Amma ka ce wai wannan aikin da suke aikatawa bayan lada suke samu, inji malamin ka, ka ce wai gara mutum ya mutu yana zina, wanda duk wanda yake yin zina, annabi ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, walakin at-taubata ma'ruda. Kaga ka ƙaryata ayar Qur'ani, ka ƙaryata hadisin annabi, kuma duk wanda ya ƙaryata Qur'ani ko ya ƙaryata hadisin annabi kafiri ne. Annabi ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, sanda mai zina yake yin zina ba mumini ba ne shi, idan ya mutu a wannan lokacin dan wuta ne. To ka kawo mana ayar da tace sanda mai maulidi yake maulidi in ya mutu ba mumini ba ne. Ka kawo mana hadisin da aka ce wanda yake yin maulidi in ya mutu, idan ya mutu lokacin da yake ba mumini ba ne. Mu ga hadisi mun kawo akan zina. Annabi ya ce la yazni zani hina yazni ba huwa mai zina sanda yake yin zina in ya mutu ba mumini ba ne. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min, barawo sanda yake sata da zai mutu ba mumini zai mutu ba. Walakin tawbata ma'ruda, amma ita tuba abin bujirowa ce. Kaga wannan ka ta ayar Qur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kar ku je kusa da zina domin alfasha ne, laifi ne sanda kuke aikata ta. To amma ka kawo mana ayar da aka ce maulidi in kana aikata shi laifi kake samu. Bal gashi a cikin littafin malamin ka na kawo maka hujja wuri biyu. Wannan ya ce fa ta'zimul maulidi, kaga girmama Maulidin Manzon Allah, wattikazuhu mausiman, da Riƙan maulidi wani irin biki ko taro, sai ya ce qad yaf'alu ba'dun nasi, wasu shashin mutane suna aikatawa, wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, akwai lada mai girma inji Ibnu Taymiyya. Lada mai girma. Ka watsar da wannan, ka faɗa ra'ayinka, ba aya ba hadisi. Kai Baffa Hotoro, idan ka cika ɗan halak, ka kawo mana hadisin ko ayar da Allah ya ce mai maulidi in ya mutu sanda yake maulidi gara mai zina gara mai luwaɗi, ka kawo mana ayar ko hadisin, wallahi babu. Ka faɗa abu ne da san rai da molanka, da san rai da molanka. Kuma wallahi alfarman sai na Rasulullahi, daga wannan nukudan ni mai ɓarota ba zan ƙara tamkawa wannan jahilin daƙiƙin Adam Zubairun ba. Zai tozarta, zai tozarta. Kuma ana kallon ka a wawa, kana neman suna, kana neman shuhura, baka da ko sisi, baka da ko sisi, kana neman duniya, kana neman shuhura, kana neman followers. Eh, jahili dan jahilai, wa ina su waye ubanka a Kano? Ba in ka lura irin wa'annan suna gidan mafarauta suke fitowa, asalin iyayensu mafarauta ne. Ku ya haƙuri mafarauta, ba muna ainihin wulaƙanta harkan farauta ba ne. Eh, ba muna wulaƙanta harkan farauta ba ne. A cikin mafarauta akwai mutanen kirki, kamar mahauta a cikin akwai mutanen kirki. To amma iyayen wa'annan suna ga cikin matsiyatan mafarauta, marasu mutunci, masu cin kare. Da in ba mutum wanda ya fito daga irin wannan gidan ba, babu mutumin da zai zo duk wanda ya ga dama ya hau. Kaga daman shi ma Baffa Hoto in ya ga dama ya hau wanda ya ga dama daga cikin malaman ɗariƙa har na izala. Kaga tsinanne kenan. Haka kazalika shi ma Dr. Jaki bakin alade, shi ma ya hau kan wanda ya ga dama a cikin me? Eh? To saboda haka ƴan uwa, wayannan mutanen, musamman ma shi wannan Zubairu Adam ko Adam Zubairu, insha Allah ni mai ɓarota ba zan ƙara kula shi ba. Daman ba tsarana ba ne, ba sa'ana ba ne, yaro ne ɗan ƙarami, yaro ne ƙarami mai ƙananan shekaru. Kawai muna tankawa ne saboda as-sukutu rida. Idan mutum ya faɗa ba kai shiru, za a ga kaman ka yadda ko kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma wallahi wannan ɗan ƙaramin yaron Baffa Hotoro bai isa in tamka masa ba. Yaro ne ɗan ƙararrami a shekaru, yaro ne ɗan ƙararrami a karatu. In Allah ya yarda, na yi alƙawari ni mai ɓarota daga yau ba zan sake sauraron wannan daƙiƙin yaro wai in kula shi ba. Na gano mahaukaci ne. Wannan magana da ya faɗa hatta su ƴan izalan ba sa tare da shi. Bari in sake sanya muku bidiyon barista ku gani, bari in ƙara sanya muku ku ji.
Dan Allah, waɗannan mutanen da aka wannan abin, waɗansu suka mutu, waɗansu suka ji ciwo. Dan Allah, ya halatta a samu wani musulmi ya faɗi bakan magana a kansu?
Bai halatta ba.
Amma musulmai nawa ne ka ji su da sunan malanta? Wai wani ma ce wai ba su shahada ba, wai a wurin maulidi aka kama su. Wani ma ce wai da mutum ya mutu yana maulidi, gwanda ya mutu yana zina ko luwaɗi. Kuma wannan da sunan malanta bai faɗa. Wato inda ba za mu fita farkin magabata ba wajen bayyanar da ilimi, to wallahi za mu ji kunya. Ibnu Taymiyya a cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim ya ce masu yin maulidi saboda suna ƙaunar Annabi sallama, Allah zai ba su lada akan ƙaunar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba akan bid'ar bikin maulidi ba. Kaga wannan shine adalci. To in dai kuwa za a ba su lada saboda ƙaunar da suke wa Annabi sallama, suna cikin wannan ƙaunar kuma a kashe su. Yanzu mutumin da ya mutu da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ransa, wannan zai shiga wuta? Ba ga wani sahabi zai samu Annabi sallama ba, ya ce yaushe ne ranar tashi alkiyama? Yace wai kai me ka tanadar mata? Yace Allah ba komai sai san Allah da san manzo Allah sallama. Yace to mutum yana tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Ni a ganina wannan bai wuce irin zafin kai da fuskantar addini bai bai ba. Saɓani ba hauka ba ne. Don kuna saɓani da mutane sai ka gaya musu bakan magana. Wa'annan mutanen in Allah da sun yi shahada, kuma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala aljanna za su shiga. Sai Allah ya tace maulidin ya wurgar da shi, sai wurga su cikin aljanna. Ba shi gana an gama ba. Amma ka je da sunan malanta, wani ya zo ya ce wai da ka mutu kana maulidi, wai wanda ka mutu kana zina ko luwaɗi. To Allah dai sa ba zina kake yi ba kuma ba luwaɗin kake yi ba. Allah ya sa. Wannan kawai irin maganganu ne wani a fusata wani, babu tausayi. A kashe mutum 140, mutum 140 ba a kashe. Dan Allah wannan bai kamata a tausaya ba.
Wai anya ku da mukullin aljanna a hannun sai ke mutane za su shiga kwa? Wallahi ba za a shiga ba. Da a ce Allah ta yi wani ga mukullin aljanna sai wanda kaga dama ya shiga, wallahi tallahi wato 3 over 4 na duniya duk yan wuta ne wallahi. Dan wanda zai sa daga shi sai matarsa, sai 'ya'yansa, sai babansa, sai 'yan gidansu. Amma duk sauran mutane kawai wuta zai je kai su. Shi kuma Allah yana mu'amalantar mutane da rahama. A hadisin Bukhari, wata rana aka kawo irin fursunonin yaƙi, a ciki akwai wata mata da ta rage neman ɗanta. To akwai yara da yawa a gurin, jarirai, inda ta yi sai ta ɗauko ɗanta ta bashi mama, ɗan wani sai ya ƙi karɓa, ta ɗauko ta bashi mama ya ƙi karɓa, har ta je kan ɗanta. Da ya je ɗanta ta ɗauko shi ta bashi mama ya karɓa, ta maƙalƙale ɗanta. Manzo Allah sai ya ce da sahabbai, kuna ganin waccan idan tana da hali za ta yadda ta jefa wannan ɗan nata a wuta? Da Allah akwai uwar da in tana da hali za ta yadda ɗanta ya shiga wuta? Babu ko? To za ku ji wani abu, sai manzo Allah ya ce lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi almar'ati bi waladiha. Zala ya ce rahamar da ke tsakanin Allah da bayinsa ya fi rahamar da ke tsakanin uwa da ɗa. In dai uwa in tana da hali ba jefa ɗanta a wuta ba, to ai Allah yana da halin da ba zai jefa mu a wuta ba tunda mu musulmi ne. To su wanda suka muridin ba musulmi ba ne? Wannan zalunci ne, ba kuma haka ake addini ba. Duk wanda ya magana ka fito ka zage shi, kuma da sunan addini. A wanda zai zagi ma da sunan siyasa, abincinsa ka tare mai, amma kai ka zo ka ce dan Allah kake, kuma ka zo kana gaya mutane maganganun da zai haɗa yaƙi. Waye ce ma dan mutum yana Tijjaniya dan wuta ne? Waye ce dan yana Kadiriya dan wuta ne? Wannan zafin kai ne na 1978, 1980. Amma yanzu muna 2023, da zaka je ka ɗauko mana wani tunanin da aka kawo mana shi yanzu? In ban da tsabagen ƙauyenci. Wani bagani yake kawai addinin nan na babansa ne. Eh, inda ka san yana da haƙƙi a gidansu haka yake ganin addini ma kawai nasu ne. Da haka sai wanda ya ga dama zai shiga aljanna ma, sai wanda ya ga dama zai shiga, bayan shi ba shi da tabbas. Ina ya ga tabbas? Irin wannan ba daidai ba ne. Wannan yana kore mutane daga su fahimci gaskiya. Kana faɗa gaskiya, ka zo ka faffaɗa mutum bakan magana, to ta ya za a yi wannan mutumin ya fahimce ka? Ka zazzage shi, ka ce gwanda wai gwanda haba. Wannan lissafin yayi, wai ka ce wai gwanda mutum ya mutu yana zina, gwanda mutum ya mutu yana luwaɗi, wai da ya mutu yana maulidi. Allah ya tsare mu, Allah shirya da mu.
‘Yan uwa, alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Waɗansu daga cikin wahabiyawa sun fara gane gaskiya, sun kuma fara fitowa su nuna ma duniya cewa mu ‘yan ɗariƙu ba kafirai ba ne. Sun fara tabbatar da cewa mu ‘yan uwansu ne musulmai. Wannan gaskiya kenan. Allah yake cewa qul ja al haqq wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Yanzu an yi walƙiya ta haska kowa, mun gan shi. Mun gane waɗanda suke da aƙida na wahabiyanci na kafirta musulmi, sannan mun gane waɗanda ba su da aƙida na wahabiyanci na kafirta musulmi. Kuma insha Allahu rabbi, kamar yadda dama mu ake ganin muke fitowa social media, ba mu fito social media don mu ci mutuncin wani ba, ba mu fito social media don mu wulaƙanta wani ba, a'a, dukan mu ake ana marin mu. Ya kamata kuma in an dake mu an mare mu, mun yi haƙuri a baya, yanzu lokaci yayi da za mu zo mu kare marin. In kuma abin ya wuce karewa, muna da ƙarfi a jikinmu, sai mu rama. Wannan Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani, fa man da alaikum fatadu alaihi misli ma tada alaikum. Wanda ya ƙetare muku iyaka, ku ƙetare mai misalin yadda ya ƙetare muku. Allah ne ya faɗa cewa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In an muku uquba, ku rama misalin yadda aka muku. Shi yasa muke fitowa muke mai da martani akan waɗansu abubuwa da wahabiyawa suke mana. Wanda kuma in za a bibiye gaskiya, mun fi su hujja, mun fi su hujja. Yanzu Dr. Jaki, in ban da jahili ne, ya ce a kawo mai maulidi a cikin littafi. Gashi littafin ma na malamin su. Ga wannan littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim, ga wannan littafin Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, shi ma akwai babin maulidi a ciki. Ga wannan littafin Al-I'lam bi Fatawa al-A'imma hawla Maulidi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan littafin, duk girman shi, akan maulidi akai magana, akan maulidi akai magana. Amma da yake daga Idrisu mahaicin addini, sai ya ce babu. Kuma in mun zo mun nuna musu, ba zai hana gobe su ƙara cewa babu ba. Alhali kuma gashi. Kuma littafan nan ba mu muka rubuta ba, littafai ne da ɗaɗɗu. Yanzu wannan littafin na Ibn Taymiyyah, wannan littafin na Ibn Taymiyyah yanzu aƙalla ya tunkari shekara 1000 1100 ko da 200 wannan littafin da yin shi. Ya tunkari shekara ba 1000 ba, ya tunkari shekara kamar 800 ko 900 wannan littafin na Ibn Taymiyyah da yin shi. Domin an haifi Ibn Taymiyyah bayan hijiran manzo Allah shekara 650 ko da 70 aka haife shi. Kaga a 1440 da wani abu, in an cire 650, kaga zai kama a shekara kusan 800 ko 900 ko? Haka zai kama. To gashi kuma akwai bayanin maulidi a ciki. Saboda haka ƴan uwa, wannan kenan a taƙaice. Insha Allah rabbi an jima kaɗan za mu zo muku da wani daga cikin baƙin jahilin, shi ma ɗaya daga cikin jahilai, wani baƙin jahili shi ma da aka samu ɗalibin Dr. Jaki ne. Shi yasa ai
Sai jakunan suna da yawa akan wakalla.
sosai ko ban ga ban ji mamakin abin ba. Shi cewa yake yi fa inda akwai sauran annabi a duniya da za a aiko, to da shi ya kamata a aiko, saboda irin ƙoƙarin da yake yi. La haula wala quwwata, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Shi wai saboda irin hamma yana ganin aikin shi ya kai, in za a aiko wani annabi to shi za a aiko, kuma ɗalibin Dr. Jaki ne. Kaburat kalmatan takardu min abu, wannan maganar ta girmama. Malam Salisu, ko ba ta girmama ba?
Na'am. Ta girma mata wa.
Ɗalibin Dr. Jaki ne. An jima shi ma zan kawo raddi akan wannan magana da yi. Wai da akwai wani annabi da za a aiko a wannan zamanin, duk mutanen duniya babu wanda ya cancanta aiko shi a matsayin annabi sai shi.
Na'am.
Yana ganin shi zuciyar shi ta fita kowa tsarki, zuciyar kafirai.
Kowa ya san shi. Zuciyar kafirai ke gare shi.
Kuma ka san ɗalibin waye?
A'a.
Ɗalibin Dr. Jaki ne.
A to shi ma ɗan uwan ɗayan ne yayi.
Ɗan uwan ɗayan ne, za a gansu kamar su ɗaya mara da Dr. Jakin. To insha Allah rabbi zuwa an jima zan zo muku da raddi akan shi, shi ma wannan ƙasar gumin bakin jahili da ake kira Afakallahu. Insha Allah rabbi zan zo muku da raddi akan shi, akan wannan bawan Allah wanda shi ma ya zo ya yi taɓargaza, ba ƙaramar taɓargaza ya yi ba.
La'ananne ne ma. Za mu gani.
Amma yanzu bari insha Allah rabbi in ɗan sanya muku kaɗan daga cikin taɓargazar ku ji, wanda ku biyo ni an jima shine next karatuna, kuma shine next bidiyo da ainihin zan sake an jima insha Allahu rabbi. Ɗaya daga cikin almajiran Dr. Jaki, ɗaya daga cikin almajiran mai wane?
Dr. Jaki.
Dr. Himar.
Eh.
Insha Allahu rabbi an jima kaɗan ba tare da jimawa ba zan zo in sanya muku shi ku ji shi. Amma ga kaɗan daga cikin abubuwan da yake faɗa ku ɗan ji a wannan. Amma raddi sai an jima, a yi haƙuri babu lokaci.
Ake yi kullum, karantarwa ake yi. In ba dan Allah ya rufe annabta ba, ina gani kan da an ce annabi afa kallah. Yawwa, wala zunzurutun karantarwa. Kai dai kawai Allah ya rufe annabta ne. Wallahi ko iyakan da har Allah da ya turo ni. Yawwa, in ma ba turo ni Bauchi gaba ɗaya ba. To Allah ta'ala ya sa mu dace.
‘Yan uwa, bari ku ƙara ji, wannan fa babban ɗalibin Dr. Jaki ne.
Karantarwa ake yi kullum, karantarwa ake yi. In ba dan Allah ya rufe annabta ba, ina gani kan da an ce annabi afa kallah. Yawwa, wala zunzurutun karantarwa. Kai dai kawai Allah ya rufe annabta ne. Wallahi ko iyakan da har Allah da ya turo ni. Yawwa, in ma ba turo ni Bauchi gaba ɗaya ba. To Allah ta'ala ya sa mu dace.
Allah ya rusa ka.
To ‘yan uwa kun ji. Duniyan nan yanzu shi wannan ɗalibin Dr. Jaki ne fa, shi ne babban ɗalibin shi a Bauchi. Gani yake yanzu makamin shi ma ya kai makamin annabta. Zuciyar shi har ta yi tsarkin da shi yana ganin ya kamata ma yanzu aikin shi ma ya kai ma da ma an turo shi zama annabi. Wannan fa su ne fa almajiran da Dr. Idris ya kyankyashe, Malam Salisu. Su ne almajiran da Dr. Idris ya kyankyashe.
Ya ƙyanƙyashi ƴaƴan banza malam.
Ya kyankyashe bala'i.
Eh, shi ma
Yanzu ka duba ka ga yadda yake ji da kanshi. Ku duba ku ga yadda yake kamfama kanshi.
na fantama. Eh, na banza.
Eh, in bacin an kulle annabta, to da yanzu a duniya shi ne wanda ya kamata, saboda tsabagen zunzurutun koyarwa, da shi ya kamata a aiko ya zama annabi.
Allah ya ɗebe mai albarka malam. Eh, babban ne daman.
Da su da shi za a aiko. Saboda haka insha Allah rabbi, kuma zan sanya namba in Allah yadda karatunmu na gaba. Mutane suna son in muna karatu su rinka mudakala suna shigowa. Insha Allah rabbi Karatun da zan yi na gaba zan sanya namba, zan ba kuma kowa dama, duk wanda yake so ya shigo, saboda mu kusan karatu da koyarwa muke, ba ma son hayaniya, ba 'yan hayaniya ba ne mu. Amma zan sanya namba, duk wanda yake da buƙatar mudakala insha Allah sai ya shigo ya mudakala. Wassalamu.
A Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan a yayin da ya fito ya yi zazzafan raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da Baffa Hotoro a game da irin ta'addanci tare da ƙiyayya da suke nuna wa musulmai, duba da irin rashin tausayi da suka nuna, suka fito suka faɗi miyagun kalamai game da kisan da jirgin sojan Najeriya ya yi wa wa'anda suke gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya sakan musu ruwan bama-bamai. Kowane malami ya fito ya nuna alhini kuma ya nuna ba za a yadda ba, lallai sai an ɗau mataki. Amma wa'annan mutane su an ji irin maganganun da suka yi na rashin imani da rashin tausayi, wanda kamar dama jira suke yi dama abu ya sami faru da wa'annan mutane dama su murna su farin ciki. An daɗe dama malamai da dama suna faɗan cewa irin wa'annan mutane burin in suka sami dama ma da kansu za su ɗau hannu za su dinga kashe musulmai da zummar jihadi. To ga shi dai ta bayyana, sun fara nuna abun, sun fara nunawa ta haka. Allah ya kyauta, Allah ya mana maganin irin wa'annan mutane, Allah ka ɗaura mu akan hanyar daidai. Wa'anda suka rasu a wannan ibtila'i, ya Ubangiji Allah ya ji kansu ya sada su da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mu kuma Allah ya kiyaye mu, Allah ka tsare arewacin Najeriya daga irin wannan matsaloli na kashe-kashen al'umma da ake fama da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.